Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Ina sake miƙa saƙon gaisuwa ta a gare ku, sannan ina ƙara gode wa kowa da kowa da kuma fatan ba da haƙuri akan wannan yanayi da muka dinga tsintar kanmu. Kamar yadda na yi mana bayani a cikin VIP group cewa wannan update ɗin da aka samu na Access, kamar yadda na faɗa, so zan nuna mana abin da za mu yi amfani da shi yanzu. Kuma waɗanda ba su da TransferWise su ma kada su damu, ko issue an kulle taka ko ba a kulle ba, ko kuma baka da account ko wasu abubuwa. So yanzu zan kawo mana wallet sabuwa wacce za mu yi aiki da ita wajen yin wannan abun. So yanzu zan nuna mana insha Allahu kai tsaye yanda za a yi registration. Idan kana so ka yi register a gare ta, zan ajiye referral link ɗina a ainihin description, wanda kawai za ka je ka danna ka yi registration a kanta. Na farko za mu shiga cikin ainihin kan wannan wallet, ga ta mai suna, za mu buɗe ta. Abinda kawai za mu yi, za mu taho nan gurin. Za ka taho, gashi nan duk bayanai. Wannan za ta baka account number na GBP, za ta baka ragowar account number da muke buƙata. Kuma in Allah ya yarda akwai alheri a tattare da ita, sannan kuma babu ɓata lokaci wajen yin aiki da ita insha Allahu. So yanzu dai za mu yi registration tattare da ita. Abinda za mu yi kawai, za ka zo nan gurin da aka sa dot ɗin nan gida uku, za ka taɓa. Idan ka taɓa, sai ka taho nan gurin. In dai kana da account za ka yi login, sai ka zo nan ka ce create account, sai ka danna. Gashi nan ka ce create account. So abin da suke buƙata a wajen create account, za ka sa email address ɗinka, sai ka sa password ɗinka. So yanzu zan shigar da nawa. Gashi nan, to gashi nan ni na shigar da email address ɗina da password da komai. So zan danna create account. So bayan ka danna, kafin ka tafi zai kawo ka nan gurin. Abin da yake so kawai ka ja wannan arrow ɗin, wannan arrow ɗin gashi nan, zaka ja shi ka shigar da shi cikin wannan heart ɗin, tunda I love ne ga 'yan soyayya. Zaka ja shi ka tura shi, sai ka jawo shi kai dragging, sai ya shiga yanda yake haka. Gashi nan ya shiga. So kun ga verification successful. Yanzu zai gama loading, zai gama loading. So zan yi saving wannan saboda tsaro. To bayan na gama, sai na koma cikin email address ɗina, sai na zo cikin email ɗina, gashi nan. Sai na zo cikin email ɗina, sun tura mani da verification code. Zan danna, sai na danna. Gashi nan sun turo min da shi. Gashi nan, sai na danna, sai na ce verify my email. Gashi nan email is verified. So sai daga nan ɗin, tunda na yi verifying, sai na danna continue with account. Za a buɗe mini ita. Gashi nan komai ya riga ya buɗu. To a nan gurin shine sai na zo na danna. Kar ka ce za ka yi downloading ɗinta direct, ka yi amfani da link ɗin ka yi register. Daga nan sai ka danna nan, sai kai ka Play Store. Shine zai baka dama ka samu update ɗinta daidai yanda take. Gashi nan, sai ka zo sai ka danna install. Gashi nan zan danna install. Gashi nan kuna gani. Gashi nan za ku gani, za ku ga tana da 97 wani abu. Gashi nan, gashi nan, bari mu jira ya gama installing. Yawwa, to ga ta nan ta gama, mun gama downloading ɗinta. Gashi nan za mu buɗe ta. So tun da dama mun yi register, gashi nan kawai za mu yi skipping wannan abubuwan da za su faɗa. Ina dannawa komai zai kawo alamar ina da wannan. So zan shigar da login ɗina, misali shigar da shi. Gashi nan, sai na shigar da password ɗina, sai na danna login. Tunda dama na yi activating wannan, mu tuna cewa mun yi creating account. So yanzu kun ga ba heart ya bani ba, ya canja mun. So zan jawo wannan, gashi nan verification ne, zan jawo wannan in shigar da shi. Zan ja, to sai sun canja. So zan ja shi yanzu, sai in kawo shi nan gurin. Gashi nan. So kun ga successful. So yanzu zai shigar da ni ciki. Yawwa, so gashi kun ga yanzu account ɗinmu is created. So zan fara saita pin yanzu. Zan zo in danna shi. Gashi nan.
Gashi nan na saita PIN, sai na ce, "Do you want to enable face recognition authentication?" Sai na ce no for now, a bar shi kawai. Gashi nan yana loading. So kun ga ya riga ya buɗe mini a komai da komai. So insha Allahu yanzu muna da account, kuma wannan wallet ɗin tana da kyau. Kamar yadda na gaya mana, ga wallet ɗinmu, ga komai muna da. Kun ga muna za mu samu wa'annan abubuwan, su muke nema: Euro, USD, GBP, su muke nema dama wa'annan account ɗin, waɗanda su ne na gaya mana za mu yi amfani da su wajen wannan transaction ɗin. So kuma za mu siya, mu sai coin a cikin shi ba tare da mun yi komai ba insha Allah. Ba zan bayyana komai a nan ba saboda tsaro, kar a zo a kulle abubuwan. So mun riga mun buɗe wannan wallet ɗin. Abin da ya rage yanzu shine za mu zo sai mu je mu verifying ɗinta tunda mun gama komai. Gashi nan, sai mu zo, tunda verification ne mun buɗe, za mu zo mu danna nan, sai mu danna nan gurin, sai mu ce verify identity, za mu danna. To a wajen verification na identity, abin da muke nema, muna neman personal information. Sai na danna shi. In na danna, a gashi nan za su ce ma za su yi requesting identity verification, hoto na kenan, sai personal information ɗina. To kawai sai na danna start, sai na danna start verification. Zan shigar da sunaye na complete a nan, yanda sunana yake. Zan shigar da first name ɗina, sai in shigar da last name da kuma middle name da last name. Gashi nan, sai na danna continue. To a nan zan shigar da address ɗina. Gashi nan na shigar da komai, yanzu zan danna continue. Zan zo na zaɓa business ɗina. So business abin da zan zaɓa kawai, sai na zo na zaɓa a nan wajen. Sai ka kai, you need to be very careful what's the industry in which you are working with. Sai ka zo ka zaɓa ɓangaren da kai karatu da waye da waye. Gashi nan, sai ka sa musu, kar ka sa cryptocurrency, ko dai ka zaɓi wani abu ko wasu abubuwa. Bari in sa musu technology and IT, nan shine ɓangare na. Sai na ce employment status, sai ka sa mai self employed. Sai kuma source of fund, gashi nan, source of wealth, gashi nan, sai ka zaɓa tunda sales wannan ne, sai ka ce employment income, dividends, waye waye waye, dividend or profit from company, loan, sales, asset, inheritance, retired, early adopted. In ka sa others, so suna buƙatar ka gaya musu wani abu. Sai suka ce source of crypto, sai ka zaɓa. Gashi nan source of crypto, me kake yi ka samu kuɗi a crypto, gashi nan, sai ka zaɓa. A lending, ga staking, masternode, ga mining, initial coin offering, that is ICO kenan, income from service, e.g. affiliate income services, trading profit from exchange brokers. So za ka iya sa musu wannan, sai ka zo ka danna continue. So ba gashi nan. So yanzu zan ci gaba, zan yi verification na number na number. Zan yi verification, sai yanzu in rubuta Nigeria. Yawwa, to ga Nigeria ya zo. To ga number nan zan sa, sai na danna submit. So za su tura mini da OTP yanzu, sai na danna a verified. Yanzu za su turo min da OTP kan number. So ga OTP ya shigo, sai na kwafe shi, sai na zo na yi pasting in zai shiga gaba ɗaya. Gashi nan, sai na danna confirm. So kun gani, your phone number has been verified. Na yi verifying phone number na, wallet ita ta riga ta wannan. Sai kawai ka danna submit. Gashi nan, sai ce suka ce ma you have successfully submitted your personal information. To abin da ya rage yanzu, na gama da wannan, sai kuma na ƙara tafiya. Sai mu danna mu jira mu gani abin da kuma zai wakana. Amma sai ka ɗan jira, ka ba su lokaci, saboda it will take some few minutes. Za ka gani, za ka gani. So yanzu abin da za mu yi, sai mu zo mu yi identity verification, saboda waɗannan gaba ɗaya da a kulle suke, sai mu danna. Yanzu kun ga wannan email ɗina is already been verified. Yanzu sai ra wannan na yi submitting amma ba a gama verifying ba. Saura kuma daga nan in na gama aka yi verifying wannan, sai kuma in dawo kan wannan. To yanzu zan jira, zan ɗan ba su lokaci su gama da personal verification. Idan suka gama da personal verification nawa, tunda na riga na yi submitting, sai na ɗan jira su, suna gamawa za su mini message, sai na danna a continue insha Allah. Yanzu za mu ɗan jira su su gama. Idan sun gama wannan verifying na wannan ɗin nawa, sai kuma mu ƙarasa na ƙarshe inda za mu yi unlocking duk wani feature da muka sani. Insha Allah bari mu ba su lokaci mu gani.
Yauwa, to bayan ka yi submitting, ka ga har yanzu nan ya nuna maka verify your identity. Yauwa, so kun ga wannan ya riga ya tafi, personal information da muka ɗan jira shi muka ba shi lokaci, kun ga ya tafi. To in case idan naka ka ga yaƙi, to za ka iya log out sai ka ƙara login, zai kawo ka. Yanzu to abin da ya rage mana shine identity verification, that is complete identity verification to unlock feature. Sai mu danna continue verification. To a nan za su nemi su ɗauki hoto, sai mu ce to mu allowing, mu ba da permission. So kamera za ta buɗe, gashi nan yana loading. Bayanin yanda za mu amfana da itan, saboda kar mu sa, saboda tsaro, in muka sa a nan akwai matsala, akwai matsala, don in suka gano za su dakatar da shi. So kuma waɗanda ba su da TransferWise yana ba su wahala da waye, to za ka samu account ɗin da za ka yi abin da za mu yi da shi. Ana samun alkhairi sosai da sosai. To wannan shine insha Allahu. So zan ajiye group link wanda za ka yi joining a ciki. In kana da wani abun, in ma VIP kake sha'awar shiga, to ta wannan group ɗin dai za ka biyo ni, sai ka mini magana, sai na saka ka. Sannan kuma in ma wata tambaya ce da wasu abubuwa wanda bai shafi wannan ba, za ka iya tambaya sai na baka amsa da yardar Allah. So amma dai wannan dai yanzu a taƙaice shine yanda ake a buɗe wannan wallet. Ga link nan zan ajiye, wannan referral link ne, gashi nan. Ok, so gashi nan suna uploading document ɗin. So kun ga document uploading successfully. To yanzu na riga na gama a komai. Wannan shine yanda ake registration kuma da yanda ake a verifying ɗinta. So idan muka duba, sai mu zo nan gurin mu duba shin an yi verifying ko sai mun jira. To za su gaya ma a can, "We are verifying your identity. It usually takes a few minutes or in rare case up to one business day." So shine lokacin verification ɗin baya wuce 2 minutes ko kuma kwana ɗaya. So sai mu danna gani continue verification. Na riga na gama, sai na danna, sai mu jira mu gani. Gashi nan na riga na yi submitting. So kun ga yana nuna mana cewa it's under review kenan. So yana gamawa zai unlocking duk wani feature da kusa gani. Gashi nan suka ce it will usually takes a few minutes or in rare case wa gashi nan. So sai mu ɗan jira. In kuma ba za ka iya jira ba, za ka iya rufe ta sai ka dawo. Ok, so ga message nan na karɓa cewa "Dear Awal, we are pleased to inform you that your identity verification has been approved. You are now able to enjoy the complete suite of Nexo YY." So kun ga yanzu I'm verified. So sai na koma cikinta, sai na gani Nexo, sai na buɗe ta, Nexo wallet, sai na buɗe ta, sai na sa pin ɗina. Boom, I'm verified yanzu. Yanzu na zama verified, kun gani, your identity is verified. So abin da ya rage kawai fund your wallet, fund your wallet. So kun ga abin da muke nema nan. Gashi nan muna da account guda uku: euro, USD, GBP, duk gashi nan. Da ka danna sai ka zaɓa wanne kake so. Wannan GBP shine yake zuwa instant. To ko da banki ka je shi zaka ce a tura maka kuɗi. Wannan kuma yana ɗaukan 1 to 3 business day. So sai mu zaɓi wannan instant, za a ba mu SWIFT da account number kamar yadda muka sani, gashi nan. So amma duk wannan su ne bayanin, sai ka karanta sai kawai ka ji. So amma gashi, sai mu danna I understand, sai ka danna, a gashi nan komai zai fito insha Allahu. So in ma SWIFT ne zaka danna shi, shi ma a baka da wani buƙatan wannan. To wannan shine bayanin wannan bidiyon. Kar ku manta ku danna mana like, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alaman ƙararrawa. Kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. Sannan wani abun ban mamaki, still zaka iya siyan kati nan gurin da aka sa card, zaka zo ka danna, sai ka zo ka danna, gashi nan duk zaka iya, sai kai sign up. Amma zaka danna sai ka ce gashi nan zai gaya ma "You have successfully subscribed to our waiting list." Sai ka ce okay, great. In kati ya zo zaka karɓa abinka, gashi nan Nexo, sai ka ce make up waiting list, gashi nan, gashi nan for your card. Sai suka ce maka gashi, amma dole sai ka sa wannan abin da wasu abubuwa, ga katin yanda yake. So dai bayani dai zai zo a bidiyo na gaba insha Allahu. So kun ga ga coins nan kala kala, ga dashboard ɗinmu, ga wasu abubuwa, ga waye. So kawai in exchange ne ma za ka zo exchange bayan ka riga ka karɓi katin ka, sai mu zo mu yi wannan abu. In ma converting ne, kana da kuɗin ka gashi a cikin nan, misali kana da misali gashi, let's say a ce kana da USD, kana da USD ɗinka Wannan USD ɗin kana da shi, kana so kai converting ɗinsa zuwa TRX, gashi nan Tron, sai ka danna kawai, yana gani zai nuna maka exchange ɗinka. Da ya nuna maka exchange, sai kai sending ɗin shi zuwa inda za ka yi P2P, ka je ka siyar, ka tura naira ɗinka cikin account ɗinka na gida, ka je ka ci gaba da sharholiyarka kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.